A sakamakon ƙadiyyar nan ta taso ta Soja Boy, wanda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, da wannan maganar gaskiya ta tsaya wa al'umma na maganar da Soja Boy ya ne ce addu'a ba ta da amfani. Shi yana gani addu'a ba ta da amfani, ko an yi ba za a karɓa ba. Da shi Soja Boy yake akan cewa kawai mutum ya fito ya aiki, mutum kawai ya fito ya aiki, ya aiki. Shi bai ga dalilin da mutane za su tsaya su ta faman yin addu'a ba. Kawai shi yana gani ba ta da amfani, kawai a fito a yi aiki, ya zamana kana kan hanya, ka dage kawai. In ka dage da sauransu, to za ka samu abin da kake so, Allah zai baka abin da kake so. Amma ba wai a dinga addu'a Allah ya kare, Allah ya kaza, Allah ya kaza ba, musamman akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauransu. Kowa ya sani, ba sai mun ƙara yin wani dogon bayani ba. To sakamakon haka da wannan maganganun da Soja Boy yayi, wanda al'umma suke ta tsokaci akan wannan magana ta Soja Boy, wasu an samu wasu suna ganin cewa ma shi so duk maganganun Soja Boy yayi gaskiya, inda aka samu wasu kuma suna ganin cewa abubuwan da duk Soja Boy yake faɗa ba gaskiya ba ne, shirmansa yake, rashin ilimi ne. Wasu kuma suna gani a cikin maganganunsa akwai na ɗauka, akwai gaskiya, akwai kuma waɗanda ba daidai ba ne. To sakamakon haka Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi wani bayani akan wannan abin na Soja Boy. Shine muka ga wannan ƙadiyar ta Soja Boy, shine muka ga ya dace mu kawo wannan bayani na Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani, a ji yacce Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani ya tattauna a taƙaice akan wannan ƙadiyya ta Soja Boy da ya ce addu'a ba ta da amfani, ba ta karɓuwa, waye waye da sauransu. Ku kasance tare da mu yanzu don jin bayanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani akan haka.
Addu'a ba ta aiki, in ji Soja Boy. Amma kuma mun faɗa maka mu gaskiya, dukkaninmu na fa mun fahimci abin da yake ƙoƙarin isarwa fa. Ba mamaki bai wajen yadda zai sarrafa maganar nasa ne fa ya ɗan yi kuskure fa. Amma kuma mu faɗa kanmu gaskiya, ta ina addu'a zai aiki ba tare da kai aiki ba? Fi sabilillahi da kam dole ka yi aiki. Addu'a kawai ba za ka ce wai za ka dogara da addu'a kawai ka kwanta kai bacci ba. Dan da addu'a kawai yana aiki, da za ka yi addu'a ne kawai Allah ya baka aljanna ka kwanta kai bacci, kar kai sallah mu ga ko za ka shiga aljanna. Ka yi addu'a ka ce Allah ya baka aljanna, kar kai azumi mu ga ko za ka shiga aljanna. Da sai kai addu'a ka ce za ka shiga aljanna, kar kai zakka, kar kai da abin da Allah ya ce idan har kai shi zan saka ka aljanna. Kawai ka ce Allah ya bani aljanna sai ka kwanta kai bacci, mu ga ta ina za ka shiga aljanna. Mu faɗa kanmu gaskiya mana, fi sabilillahi da kam. Kawai shi kenan saboda hatred, duk da cewa Soja Boy bai taɓa burge ni ba personally ba, amma ko ba wai shi ne zai saka idan har ya faɗi abu ko da gaskiya ba ne sai a taka a ce ku shi kenan ba gaskiya ba ne. Akwai abin da ake cewa malam ya ce kai abin da malam ya ce, kar kai abin da malam yayi. So saboda haka dole ne fa mu tashi mu tsaya mu kare kanmu. Ba wai mu ce kawai za mu yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya shikenan sai mu kwanta mu bacci ba. Wayannan ƴan ta'addan fa ba bacci suke ba fa, makamai suke shigowa da shi suke attacking namu fa. Dole mu san yadda za mu yi protecting na kanmu, dole mu san yadda mu kare kanmu. Ba iya addu'a za mu tsaya ba. Za mu yi addu'an dole, ko ka Allah dole kai addu'a, amma kuma dole sai ka tashi tsaye. Shine kawai Allah ma ce ka tashi in taimake ka. Fi sabilillahi da kam. Saboda haka ni na fi ba ƙarfin cewa ma mu san yadda za mu yi creating wani massive awareness, za mu ringa wayarwa mutanen mu na kai wayanda suke cikin duhu, wayanda ba sa media kuma sun fi mu yawa wajen dannan wala zaɓe. Ni na fi ba da damar mu san yadda za mu yi creating na awareness ko kuma movement ne ma, yadda za mu dinga wayar musu da kai cewa 5,000, 3,000 da ake ba su ba shi da bulletproof da zai zama idan an kawo attacking zai kare rayukansu ba. 5,000, 3,000 da za a ba su ba shi da zai zama musu idan aka kama su ya su karɓi a biya kuɗin fansa da shi ba. 5,000, 3,000 ba shi da zai secure na future yaran su ba, future su ba, future al'umma ba. 5,000, 3,000 ba shi da zai magance mana wahala da hardship da muke ciki ba. 5,000, 3,000 ba shi da zai magance mana wato insecurity da kuma me yake da suna economic hardship da muke ciki ba. Ba shi da zai ba mu abincin mu ba. Na bi ba ƙarfin mu yi emphasizing na wannan, mu san yadda za a yi mu yi awareness, massive awareness, mu an karar da su wannan domin wajen lokacin dangwale su san yadda za su yi su yi amfani da hankalin su wajen kar su yadda su karɓa 2,000, 3,000 domin su dangwala wa'anda ba a so. Amma dai mu tsaya muna ta cece kuce abin da ba zai taimake mu fi sabilillah da kam. Allah da Ubangiji sa mu dace, amina rabbal alamin. Kuma yaran ku a comment section.
Kwanan nan wasu daga cikin matasa sun fito suna cewa halin da muke ciki wallahi addu'a ba zai taɓa gyara shi ba, in za mu yi shekara 1000 muna addu'a ba abin da addu'a zai yi, sai dai mu tashi mu yi aiki. Yawanci waɗanda suke bin social media sun gani. To amma wanda ya faɗi wannan ba ya faɗa ba ne, in za a yi adalci, ba ya faɗa dan yana inkarin Allah ba ne ko bai yadda da Allah ko bai yadda da annabi ba.
In ka gani ka san ciwo ne yake damunsa, yana neman mafita, sai ya zamana kuma kila akwai karanci na ilimin addini ko wani abu. So ala ayyi halin, shi musulmi abu biyu ne, akwai musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kai musulmi, ya sa maka abubuwa guda biyu. Abinda Allah ya sa maka na farko, za ka yi addu'a, bayan ka yi addu'a za ka yi aiki, za ka yi riko da sababi. Abin da ya faru da mu a yanzu a mazaunin musulmai, sai muka riƙe addu'an kawai, kuma addu'an ba tare da mun cika mata haƙƙinta ba, sai zamana sai addu'a kawai, amma aiki fa ba ma yin aiki. Sai muka faɗa a wadi na ma'asiya, muka saba wa Allah. Saɓanin shi kuma kafiri, sai ya ce zallan aiki zai yi saboda ya samu mafita, sai ya ce ba zai yi addu'a ba, shi kuma sai ya faɗa a wadin shirka. Wannan shine bambancin mu da kafirai. Amma ba haka ba, kullum saboda abin da ake gudu kullum yana zuwa yana dawowa. Akwai waɗanda suna da hankali za su yi ta tambaya, ha, to wai ba mu ne masu gaskiya ba? Addinin nan ba gaskiya ba ne? To ya za a yi wasu wanda ba addinin ma suke yi ba su fi mu ci gaba? Yanzu ƙasashen Turawa in ka tafi, da yawa waɗansu su ma ƙasan ba addini, Kiristancin ma sun daina yi, kawai sun zamanto atheist abinsu, ‘yan ba Allah. Amma za ka gansu cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, asibitoci masu kyau, hanyoyi masu kyau, ruwan sha masu kyau, makarantu masu kyau. Akwai ƙasan da in ka je ma gaba ɗaya police station da prison ma an kulle, ba mai laifi ko guda ɗaya, saboda zaman lafiya, kuma ba su yadda da Allah ba. Saboda me? Sun yi aiki. To shi musulmi yana tafiya ne da fiffike guda biyu. Yana tafiya da al'akhzu bil asbab, riko da sababi, ka tashi ka yi aiki, kar ka zauna kawai Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza, Allah muna roƙonka, Allah ka mana kaza. Na'am, roƙon Allah yana da kyau, amma shi Allah da ka roƙa ɗin shine ya baka umarni, ya ce ka tashi ka yi aiki. Halin da muke ciki yau, bayan addu'a kawai, to sai mun tashi mun yi aiki. Addu'a tana da kyau, mu ci gaba da yi, amma fa mu sani ba zai yiwu kuma mu samu ci gaban da muke nema ba sai mun tashi mun motsa, sai mun gyara shugabanninmu, sai sun yi abin da ya kamata. Sannan ita kanta addu'an in za mu yi, sai mun ba ta haƙƙinta. Ba addu'a ne ba ta aiki ba, masu addu'a ne ba sa aiki. Addu'a tana aiki, amma masu addu'a ba.
To alhamdulillah jama'a, tsokacin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake nan akan bayanin da Soja Boy ya zo da shi, maganar da ya fito da shi, ya ce addu'a ba ta da amfani, ba ta karɓuwa da sauransu. An ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya shiga cikin bayanin Soja Boy, ya bayyana wa duniya cewa shi a yacce ya fahimci Soja Boy damuwa ce take damunsa akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya, kuma ta wani ɓannan ma akwai ƙarancin ilimi a tare da shi da zai fito ya ce addu'a ba ta karɓuwa, inda kuma an ji yanayin bayanan Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya tabbatar da cewa akwai inda shi Sheikh Abul Fatai, shi Soja Boy ɗin yake da gaskiya, sai dai ba zai yiwu kuma ka zo ka ce wai kada a yi addu'a ba da sauransu, kamar da yadda aka ji ya tattauna. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ɗaura mu akan hanya ba daidaiciya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai don al'umma su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.